Hypo, eh, namu ne abun riga. Ku duba kayana yayi fes, haske yake kamar taurarin samaniya. Haifo, Haifo namu ne, kowa ya san sa. Wurin fidda dauɗa, kowa na san sa. Mai kawar da kazanta.
Idan ba za ki damu ba, ina so in taimaka miki.
Baka san ni ba, amma kake ƙoƙarin taimaka min.
Ina da yaƙinin kina jin zafi da raɗaɗin wani abu mai mahimmanci a tare da ki. Ko da ke aljana ce, na san kina buƙatan taimako. Ina so in taimaka miki domin na samu ladanki. Sunana Abubakar, amma ana kirana da Sadiq.
Allah ya tsine maka, Sadiq. Ka cuce ni. Allah ya wadar da halinka. Na tsine ka. Tsinanne asararre wanda bai san darajar kansa ba. Zan ci gaba da tsine maka har ƙarshen rayuwata. Ba zan taɓa yafe maka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Makahon Ruhi. Lantana is a lady who is always seeking for education. Bawasa Creative Studio presenting to you another sensible, sympathetic, and educative movie, Makahon Ruhi.
Na ɗauka cewa za ku iya kare haƙƙin ɗan adam.
Wai baka tunanin jami'an tsaro za su iya ganin ku? Kar ku manta fa neman ku suke ta kowace hanya.
Ba umma, bacin kura ta lafiya ma, ko yaƙi ne a ƙofar gidan, sai mun fita.
Wallahi ke dai sai da ya biyo ni. Da ƙyar na samu na rabu da shi.
Komai daren daɗewa, gaskiya za ta yi halinta.
Insha Allah.
Makahon Ruhi.
Wace menene yasa ba kya jin magana ne?
Me yasa baka da afuwa ne akan laifin da bawa ya aikata maka? Kar ka kuskura ka dawo cikin gidan nan ba da yarinyar nan ba.
Gaskiya malam bai kyauta ba.
Sai da kika faɗa masa wani abu kenan dangane da rigimar su?
Ina ganin ya kamata ki ƙyale ta. Ta gaya min abin da ta sani tsakaninta da Sadiq.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Makahon Ruhi. There is a young man who is merciless and spoiled brat while he's crazy about Lantana.
Wai me zai hana ba za mu ƙara shiga cikin unguwar nan ba?
Da akwai dalilin da yasa na ce ba na so mu shiga ciki.
Allah sarki Abubakar.
Story and screenplay Najib Marubuci. Produced Honorable Hamis M. Bawasa. Assistant Director Haruna Gidaje. And directed by the zealous director Jamil Nafsi.
Zan yi nisa da ke domin in sama ma gangan jikina lafiya.
Da na so ka kamar yadda ka faɗi, yanzu kuma na ƙi.
Saboda me?
Saboda zuciyata ba ta son ka.
Ƙarya kike.
Makahon Ruhi.
Ribar so na ce da gani aike ce. Ribar so na ce da gani aike ce masoyiya. Ribar so na ce da gani aike ce masoyiya. Ribar so, ribar so, Ribar soyayya a rayuwa.
Kamal.
Hamza.
Wai na tambaye ka har yanzu amma ka kasa ce mun komai.
Kai haƙuri, Hamza. Wallahi na manta ne. Kuma kai baka tuna mun ba. Amma bari idan mun karasa sai in sanar da kai.
Kamal kenan. Yaya kake ɓoye min abin da kake tunanin na sani? To amma ba ma wannan ba. Ya maganar Halima? Har yanzu ba a ganta ba ne koya?
To, gaskiya ban da masaniya, dan ni ma ban san komai game da cewa Halima. Hasali ma na yi ƙoƙarin in samu Safiya don in san me yake faruwa, amma ina tsoron zuwa wajen saboda ka san abin da ya faru.
To ka shirya mu je, saboda ina da tabbacin cewa Halima ba guduwa ta yi ba, ɓoye ta aka yi.
Da gaske?
Sosai kuwa.
Yaushe za mu je?
Za mu je.
Allah ya kai mu. Malama Safiya, ya gida? Kwana biyu ya yammacin yau.
Safiya, mun zo ne ki faɗa mana gaskiyar lamari akan Halima.
Bari ka ji fa. Ni fa babu wani abu da na sani game da Halima. Ba ni kamata ka tuma ba. Abokinka shine zai baka bayani, amma ni babu abin da na sani.
Gaskiya Safiya, ba abin da na sani game da batun Halima. Ban san wani abu da ya faru da Halima ba. Dalilin da ya sa kenan muka zo gare ki, ki faɗa mana gaskiya don girman Allah idan har kin san wani abu game da batan Halima, don Allah ki gaya mana gaskiya.
Yanzu ne har kake da bakin yin magana? Me yasa da can baka bata kulawa yanda ya kamata ba? Sai a yanzu a karin banza da hoto. Saboda taurin kai irin naka.
Gaskiya Kamal ka yi kuskure. To amma yanzu a gari ya waya.
Ribar so na ce ta jini. Ban yi zaton zaki haka ba. Da kin san ba za ki da ni ba, da baki ɗaukan a haka ba. Ribar so, ribar so.
Gaskiya ya kamata ki koma gida.
Ina Kamal yake?
Kamal yana gida, yana nan lafiya. Amma fa ina so ki sani, wallahi har yanzu iyayenki suna nan akan bakansu na cewa Musa zaki aura. Sun ce wallahi ko mutuwa zaki, sai kin aura Musa.
To wallahi ko da kuwa mutuwa zan yi, ba zan taɓa auren Musa ba. Ba kuma inda zan je, ina nan. Bari ki ji in gaya miki, in dai har ba Kamal zan aura ba, to wallahi gwara in mutu ban yi aure ban ƙarasa rayuwata a haka ba.
A'a Halima, ya kamata ki musu magana ta yadda za a yi su gane. Wataƙila za su iya fahimtar ki.
Kin ga wannan namba na ne a ciki. In kin koma ki ba wa Kamal, ki ce mishi ya kira ni saboda na canza layi.
Kin san kamar sun bar wannan gidan. Sun koma kusa da sabon gidan da iyayenki suka koma. Yanzu maganar nan da nake gaya miki, wallahi kawunki ya takura ma Kamal saboda yana tunanin cewa da sa hannun shi a ɓatan ki fa.
Haka ba.
Safiya, tabbas soyayya ba ƙarya ba ce.
Ban yi zaton za ka yi haka
Insha Allah komai ya kusan dawowa kan hanya. Ke kan ki je kawai.
Ribar so, ai baka fahimce ni ba, ɗan uwa ne na jini. Ai baka fahimce ni ba, ɗan uwa ne na jini na. Ba laifi na ba ne, daure ka amsan uzuri. Ba laifi na ba ne, daure ka amsan uzuri. Daure ka amsan uzurina. Ribar so.
Ya Kamal, lafiya kuwa na ganka zaune a nan ka zauna kai shiru kai kaɗai?
Fatima, daga ina haka?
Wallahi daga gida. Ya na ganka kaman kana cikin damuwa.
Ko kaɗan. Kawai dai na fito in zauna in sha iska ne, amma ba wata damuwa tare da ni.
Gurinka na zo yaya Kamal. A gaskiya ina matuƙar son ka.
Fatima. Na ce dai lafiya dai ko?
Lafiya ƙalau. Maryam tana ciki?
Tana ciki.
Ok, bari in shiga gurinta.
Okay.
Ribar so na ce, da gani ai ke ce masoyiya.
Ribar so na ce, da gani ai kai ne masoyina.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ke.
Wallahi amma dai kin raina ni ƙawa. Ko da yake na san mutumin naki na waje ko?
Ke, ƙawata ban faɗa miki ba saura kaɗan.
Me kuma saura kaɗan?
Buri na mana.
Kakki ce min dai ƙawata ba ki gaya masa ba. To ba ma wannan ba, zo mu je in raka ki.
Da Allah sake ni. Amma fa lallai sanni ina matar yayan naki. Amma duba irin abin da kike mun.
To wallahi idan na ƙara tambayan ki daga yau kika ce min saura kaɗan, to wallahi da kaina zan gaya masa. To dai zo mu je daga ciki.
Dole na
Oh, na manta ma da shi. Bari mu je.
A zuciya Za ya fito sannan in furta. A yaushe za ya fito sannan
Yaya Kamal, dama gurin ka zan je.
Lafiya dai ko Fatima?
Ribar so ta jini.
A'a. Fatima, na ga kin kira ni kin tsaye da ni kuma, amma sai dariya kike kina murmushi. Amma dai kalau dai ko?
Ban yi zaton za
Na menene?
Saƙo ne mai matuƙar muhimmanci, kai kaɗai za ka karanta.
Ai baka fahimce ni ba, ɗan uwa ne na jini.
Ikon Allah.
Ai baka fahimce ni ba, ɗan uwa ne na jini na. Ba laifi na
Wallahi ban taɓa tunanin za ka karɓi soyayya ta ba, ballantana har ka zo ƙofar gidan.
Fatima kenan. Amma me yasa kike irin wannan tunanin? Bayan kin san cewa ke kyakkyawa ce, kuma a cikin kyawawan ma sai an duba sannan za a zaɓi.
Yawwa yaya, dama akwai wata ƴar tambayar da nake so in maka.
Yayi kuma? Haba Fatima. Yanzu fa ina matsayin saurayinki ne, ba yaya ba. Bai dace kina kirana da wannan sunan ba.
Gaskiya kunyar ka nake ji, ba zan iya kiran sunanka ba.
Fatima kenan, kunya. Amma kuma kunyan bata hana ki gaya min cewa kina so. Sai dai kiran yaya. To gaskiya in har baki daina kiran wannan sunan ba, ba za ki ƙara gani na ƙofar gidanku ba.
Ya zama dole in daina saboda kayi ma ka san ba zan iya juran daina ganin ka ba.
In dai kina son hakan, to dole ku ki daina.
To na daina.
To, amma dai da fatan na samu gurbi a cikin zuciyanki ko?
Tunin ma, a ba kai ba ka san haka tuntuni.
Allah na gode ma.